Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwarka, amma kuma itan tana nuna ma ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. In ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, in ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka. Ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta amma kuma itan tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake budurwar nan taka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son ta ne da aure, aurenta za ka yi. Ka tabbata tsakaninka har ga Allah son ta kake yi da aure, aurenta za ka yi. Amma kuma itan sai ya zam tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya, tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna ma ba ta da wani damu da kai ba. To kai kuma kana son ta amma kuma itan tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka janyo ra'ayinta zuwa gare ka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar. Za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Sai dai in namiji saurayi ba ka yi shi ba, amma wannan sirri in dai kana da budurwa kana son ta kuma ka tabbata aurenta za ka yi amma kuma itan tana nuna ma ba ta son ka. To in dai har kana so ta so ka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Ko kuma kana da budurwa kana soyayya da ita, sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya nuna yana son ta, ta karkata kansa. To in har kana so ta dawo gare ka, yi wannan sirrin. Ko kuma kana soyayya da budurwar taka, kana son ta, tana son ka, lokaci ɗaya kawai sai ta juya ma baya, kawai ta daina wani kula ka, ta daina sauraron ka. To kai kuma kana son ta, to kai wannan sirrin akan ta ka ga abun ban mamaki da yardar Allah. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin akan budurwarka, to da farko za ka samo farar takarda, za ka samo tawada, za ka samo itace na lalle. Idan ka samo icen lallen nan sai ka feƙe shi sai ya zama alƙalami kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda amma da itacen lalle. To duka cikin nan za ka saka sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. Kai sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. Bayan ka saka sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama laya nan to za ka ajiye ta. Shi wannan sirrin ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Da asuba za a yi, da azahar za a yi, da la'asar za a yi, da magariba za a yi, da Isha za a yi. Ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla, asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i ake yin sa. Da farko da an yi assalatu sai ka tafi masallaci. Idan ka zo an yi sallah da kai a cikin jam'i, bayan an idar da sallah sai ka yi istigfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To wannan layar sai ka ɗauko ta, sai ka ɗaura ta a saman carbinka, sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. Bayan ka faɗa sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin wa umli lahum inna kaidi matin, wa umli lahum inna kaidi matin, wa umli lahum inna kaidi matin. Da niyyar Allah budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka, da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo maka hankalinta kanka, Allah ya janyo maka ra'ayinta zuwa gare ka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To sai ka yi wuridin wa umli lahum inna kaidi matin 1900, 900. Da asuba za ka yi wuridinsa 900, da azahar ma 900, da la'asar ma 900, da magariba ma 900, da isha ma 900. Yauwa 900 asuba in ka idar da sallar asuba, kuma duk lokacin da za ka yi sai ka ɗaura wannan layar a kan saman carbinka. To za ka yi shi duk bayan sallar farilla 900 tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ka samo kaji guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Wannan sirri in dai ka yi shi a kan budurwarka sai dai maganar aure da yardar Allah.